Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ma'abota wannan channel namu na Bin Ammar Teach, da fatan kuna lafiya. A yau darasinmu na yau shine hanyar da za ka kare WhatsApp ɗinka daga sharrin masu hacking. Sakamakon yanzu al'amura sun caccanza, kowa burin shi ya ga sirrinka ta hanyar da zai iya ɓata ma suna, ta hanyar da zai yi amfani da ita wajen ɓata ma suna a idon jama'a. To ta haka kowa burin shi ya ga sirrinka. Ana yin amfani da hanyoyi da dama a yi hacking na WhatsApp ɗin mutum domin a ga da wa yake chatting, wane irin chatting yake, ko kuma ya yake gudanar da lamuransa. So da yawa akwai hanyoyi da dama wanda ake yin hacking na WhatsApp. To amma za mu ba ku hanya ɗaya wacce za ka iya yin amfani da ita ka sa ma WhatsApp ɗinka security, wanda ba ta yadda za a yi amfani da wannan hanya a yi ma hacking na WhatsApp. Wacce hanya ce? Ana iya, misali, wani na kusa da kai, wani makusancinka, in ya san number da kake WhatsApp da ita, zai samu sabon WhatsApp wanda ba a yi setting ɗin shi ba, ya shiga wajen setting sai ya sa number ka. Idan sun turo ma verification code, tunda dole za su turo a layinka, layin da aka sa number, tunda kusa makusancinka ne, zai iya amfani da wannan dama ya karɓi wayarka. Da zarar sun turo verification code sai ya shigar, sai ya kalli wanda suka turo a layinka sai ya shigar. Shikenan ya mallaki WhatsApp ɗinka. To wace hanya za ka bi don kare kanka? Amma muna roƙon da Allah, idan wannan shine shigowarka channel ɗin nan, wannan shine kallon shirinmu na farko gare ka, da Allah ka daure ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar isar da saƙo, wanda da zarar mun ɗora fim, da zarar mun ɗora wani shiri za a sanar da kai. To ba tare da ɓata lokaci ba mu fara darasi. To da farko dai za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Ga WhatsApp ɗina, za ka shiga WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, ga shi nan. To yanzu abin da za ka yi a nan shine, idan ka shiga WhatsApp ɗinka, za ka shiga wannan madannai guda uku, ga su nan na sama gefen hagu, ɗigo-ɗigo guda uku, za ka shige shi. Idan ka shige shi, ga setting na ƙarshe, setting shi za ka shiga. In ka shiga setting, ga account, za ka shiga account na farko mai alamar key. To idan ka shige shi, shi ma za ka zo na uku. Ga na uku nan, two step verification, shi za ka shiga. Ba ka shiga security ba, za ka shiga two step verification, shi za ka shiga, ga shi nan. In ka shiga, to za ka shiga enable ɗin nan na ƙasa, za ka shiga enable. To idan ka shiga enable, za ka sa pin ne. Ga shi nan, enter a six digit pin which, ga shi nan dai, shi za ka shiga. Za ka sa, misali ba an sa na 33 31 49. To ga shi nan, misali 33 31 49. To za ka sa email ɗinka. Bayan ka sa add a email address to your account which will be used to, ga shi nan dai zuwa ƙarshe. In ba ka buƙata za ka skip, ga shi nan. In kuma za ka sa email sai ka sa, misali. Ga shi nan binammar441gmail.com, sai in shiga next. Ga shi nan, confirm your email address, sai ka kuma sa email ɗin. Ga shi nan at g na ɗan samu gmail.com.
Sai ka shigar da shi. Za mu ɗan jira kaɗan yadda zai shiga. Za mu ɗan jira shi kaɗan. To yanzu ga shi nan, two step verification is enabled. Ga shi nan done. To yanzu shi kenan ya shiga. To yanzu ga shi mun fito. Na gama setting, na fito daga WhatsApp. To yanzu misali sai mu koma WhatsApp ɗin namu. Misali ga shi na koma WhatsApp. Kun gani sun ce min "Enter your two step verification pin". To yanzu idan na sa shi 333149, yanzu ga shi ya buɗe. Ko da WhatsApp ɗinka ya samu matsala, misali WhatsApp ɗinka ya samu matsala, kana so ka yi updating ɗinsa, to dole sai ka sa wannan lambobin. Kada ka manta da lambobin da ka sa. Sai ka sa wannan lambobin za ka updating ɗin WhatsApp ɗinka. Yanzu misali da zan yi installing ɗin shi, banda ban so in rasa message, da sai in yi installing ɗin shi in sake uninstalling, sai ku ga yadda idan za ka ƙirƙiri account za ka yi amfani da, dole sai ka kuma sa, idan ka sa wannan number dole sai ka sa wannan pin ɗin naka. Don haka kar ka manta da wannan pin ɗin da za ka sa. Wannan ita ce da hanyar da za ka bi wajen ba ma WhatsApp ɗinka kariya.